Jaridar Daily Nigerian ta rawaito cewa rikici ya barke a jam'iyyar NNPP a jihar Kano bayan da gwamnan Kanan Abba Kabir Yusuf ya ƙi amsa halartar tarurrukan da mai gidansa Kwankwaso ya kira shi, har ma kuma ya ƙi amsa kiran ubangidan nasa a waya. Wasu majiyoyi sun bayyana yadda gwamna Abba Kabir ya koka a bisa yadda ubangidan nasa Rabi'u Kwankwaso ke yi masa katsalandan. To sai dai bayan ɓullar labarin ne gwamnatin Kano ta musanta labarin jaridar.
Gwamnatin jihar Kano dai tana amfani da wannan dama domin ta ƙaryata wani rahoto da wata jarida ta online Daily Nigerian ta buga akan cewa an fara samun saɓani tsakanin mai girma gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf da kuma jagoran mu Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso. Wannan labari da wannan jarida ta buga ba gaskiya ba ne, kuma ga baki ɗayansa tun daga farkon wannan labari har ƙarshen sa ƙarya ce.
To sai dai a daren yau Talata ne wata sanarwa daga Majalisar Dokokin Kanan ta barranta kanta da labarin Daily Nigerian ɗin, inda ta ce dukkan 'yan majalisun tsagin Kwankwasiyar a Majalisar Dokokin Kano suna jaddada mubaya'arsu ga madugun nasu Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso. A jiya Litinin ne dai jaridar Daily Nigerian ta rawaito cewa rikici ya barke a jam'iyyar NNPP a jihar Kano bayan da gwamnan Kanan Abba Kabir Yusuf ya ƙi amsa halartar tarurrukan da mai gidansa Kwankwaso ya kira shi, har ma kuma ya ƙi amsa kiran ubangidan nasa a waya. Majiyar Daily Nigerian ɗin ta ƙara da cewa wasu majiyoyi sun bayyana yadda gwamna Abba Kabir ya koka a bisa yadda ubangidan nasa Rabi'u Kwankwaso ke yi masa katsalandan musamman a harkokin ƙananan hukumomi. Haka kuma jaridar ta ƙara da cewa ta samu labarin yadda rikicin ya fara kunno kai ne a jam'iyyar tun a watan Maris ɗin wannan shekara, lokacin da Kwankwason ya naɗa shugabannin ƙananan hukumomin roƙon ƙwarya bisa zargin cewa ba tare da la'akari da yadda gwamnan ya yi magana ba. Kuma dai Kwankwaso ya zaɓi shugabannin ƙananan hukumomin, kansiloli, mataimakansu, sakatarorin ƙananan hukumomi ba tare da sa hannun gwamnan ba, a cewar Daily Nigerian. Mafari kenan da ɓangarori da dama suke ta kiraye-kirayen gwamnan Kanan ya tsaya da kafafunsa. Bugu da ƙari, Daily Nigerian ɗin ta ce masu kiran Abba ya tsaya da kafar tasa sun haɗar da sakataren gwamnati Baffa Bichi, kwamishinan sufuri na jihar Muhammad Digwal, kwamishinan ilimi Umar Doguwa, sanata mai wakiltar Kano ta Kudu Kawu Sumaila, ɗan majalisar wakilai mai wakiltar Rano Bunkure da Kibiya, wato Kabiru Alasararam, da ɗan majalisar tarayya mai wakiltar ƙaramar hukumar Dala Ali Sani Madakin Gini, har ma da wasu 'yan majalisar dokokin Kano. Idan ba manta ba kuma, a ranar Lahadin da ta gabata da yi, mamba mai wakiltar ƙaramar hukumar Dala a majalisar wakilan Najeriya Ali Sani Madakin Gini ya bayyana ficewarsa daga tafiyar Kwankwasiyar tare da yin kira ga dukkan magoya bayansa da kada su sanya jar hula yayin da yake yin biyayya ga gwamnan. Dan majalisar ya yi kira da gwamnan ya kasance mai cin gashin kansa, ya rabu da mai gidan nasa Rabi'u Kwankwaso. Ɗungushe da ɗungudu shi ma takwaransa na mazaɓar Rano Bunkure da Kibiyan ya raba gari da harkar siyasar Kwankwason tare da yin biyayya ga shugabancin NNPP na tsagin mai kayan marmari ƙarƙashin jagorancin Anebe Noman, inda shi ma ya kirayi gwamnan Kanan ya tsaya da kafafun nasa. Jaridar Daily Nigerian ɗin ta kuma bayyana cewa ana sa ran ƙarin wasu 'yan majalisar NNPP za su fito fili su yi watsi da tafiyar Kwankwasiya tare da yin mubayi'a ga sabuwar tafiyar. Majiyoyin da suka tseguntawa jaridar wannan labarin sun ce a cikin 'yan majalisar dokokin jihar 26 na jam'iyyar NNPP, wakilai uku ne kawai masu wakiltar Madobi, Nasarawa da Kiru ba sa cikin ƙungiyar ta Abba tsaya da ƙafarka. To sai dai bayan ɓullar labarin ne gwamnatin Kano ta musanta labarin jaridar ta bakin babban mai bawa gwamnan shawara kan harkokin sada zumunta, wato Salisu Yahaya Hotoro, inda ya ci wancan labari ba shi da tushe ballantana makama, har ma ya ce wani salo ne na raba kan 'ya'yan jam'iyyar tasu. Ga dai ƙarin hasken da Malam Salisu ya yi wa tashar Freedom Radio.
Gwamnatin jihar Kano dai tana amfani da wannan dama domin ta ƙaryata ta kuma kira ga al'umma akan cewa su yi watsi da Wani rahoto da wata jarida ta online Daily Nigerian ta buga akan cewa an fara samun saɓani tsakanin mai girma gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf da kuma jagoran mu Sanata Rabiu Musa Kwankwaso. Wannan labari da wannan jarida ta buga ake yawo da shi a wannan safiya ba gaskiya ba ne, kuma ga baki ɗayansa tun daga farkon wannan labari har ƙarshen sa ƙarya ce. Saboda haka muna kira da al'ummar jihar Kano da su yi watsi da wannan labari, babu ƙanshin gaskiya a cikinsa, domin kuwa ko shekaran jiya Juma'a kenan, washe garin Asabar, shi mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf, sakamakon yana Abuja ya kai ziyarar aiki, suna tare da shi jagoran mu Sanata Rabiu Musa Kwankwaso tun daga wajen ƙarfe 10 na dare har wajen ƙarfe 3 na dare sun zauna suna ta tattauna abubuwa na ci gaban al'ummar jihar Kano da Najeriya baki ɗaya. Saboda haka duk waɗannan zantuttuka da ake yi waɗansu ne wanda jam'iyyar APC take wato ɗaukar nauyinsu domin su zo su kawo hargitsi da yamutsi a cikin jam'iyyar NNPP da kuma gwamnatin jihar Kano, domin a hana mai girma gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf yi wa talakawa ko kuma al'ummar jihar Kano aiki, wanda kuma tuni mai girma gwamna ya gano wannan shiri na 'yan adawa da suke ƙoƙarin yin amfani da waɗansu mutane da ke cikinmu domin su cimma burinsu ta hanyar hana shi yi wa al'ummar jihar Kano aiki, wanda tun ya yi watsi da wannan manufar tasu, kuma ya ba wani abu da yake ƙoƙarin yi a wannan kadanin illa ba wani abu da ya sa a gabansa illa yi wa al'ummar jihar Kano aiki da kuma samowa jihar Kano ci gaba a kowane ɓangare.
To sai dai a daren yau Talata ne wata sanarwa daga Majalisar Dokokin Kanan ta barranta kanta da labarin Daily Nigerian ɗin, inda ta ce dukkan 'yan majalisun tsagin Kwankwasiyar a Majalisar Dokokin Kano suna jaddada mubaya'arsu ga madugun nasu Sanata Rabiu Musa Kwankwaso. Sanarwar da sakataren yaɗa labaran Majalisar Dokokin Jihar Kano Kamaluddin Sani Shawai ya aiko wa jaridar GTR Hausa ce ta tabbatar da wannan labari, inda ta ce wancan labari ba shi da tushe ballantana makama, har ma suka jaddada cewar suna nan suna biyayya ga shugaban nasu Sanata Rabiu Musa Kwankwaso. A cewar sanarwar, labarin da jaridar Daily Nigerian ta fitar wanda ke cewa 'yan majalisu uku ne kaɗai cikin 26 ba sa cikin ƙungiyar tsaya da ƙafarka, wannan labari ba gaskiya ba ne, kawai salo ne na rataya musu jakar tsaba domin kaji su bi su da tsatsaga. Sanarwar ta ambato shugaban masu rinjaye na majalisar Lawan Husaini mai wakiltar Dala shine ya musanta wannan labari a madadin 'yan majalisar guda 26 a majalisar dokokin ta 10 a jihar Kano. A ƙarshe dai 'yan majalisun guda 26 a majalisar dokokin Kano sun jaddada mubaya'arsu tare da yin biyayya ga Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso da kuma Injiniya Abba Kabir Yusuf, inda suka ce babu hannunsu a waccan tafiya ta tsaya da ƙafarka wadda waccan jarida ta wallafa. To Allah ya kyauta, rahoton kenan Bashir Ahmad Gasau daga nan GTR Hausa.